Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ga wata aya a cikin Suratul Ankabut. Ina so mu auna ta tsakaninmu. Mu da Allah ya halitta, kuma akan alƙawarin Allah Subhanahu wa ta'ala cewa idan muna cikin wahala mun nemi hanya ba mu same ta ba ta kawar da wannan wahalai, to fa akwai abin da zai mana, zai aiko mana da littafi da manzo. Shi akwai littafin? Akwai manzan? Koko ba littafi babu manzo? To wannan aya ita ce wadda ta haɗa mu, bata bambanta mu ba. Inna salat tanha anil fahsha'i wal munkar. Duk fataha ne banda munkar. Ina dalili? Ina malaman da suke cewa mu iya larabcin ba? Me yasa aka ce munkar? Me yasa aka ce fahsha? Me yasa aka ce tanha? Me yasa aka ce salat? To munkar shine munin abu, abinda ba a so ya fito a duniya a gan shi, abinda ba ka so ka gani. Ina bambancin ka kai da kake takama da dukiya da duk abin da kake takama da shi da wanda yake cikin daji? Me yasa yake cikin daji? Wa ya kore shi? Idan da kai Allah sauwaƙe, wallahi muna cikin wahala. Ibn Jarir, Ibn Manzur da Abi Hatim daga Ibn Abbas ya ce inna sallatan ha anal fahsha'i wal munkari, qala fi salati muntahan. Wannan tanwini ne. Wa muzjarun. Me yasa aka ce mu? Me yasa aka ce mu? Wa anal ma'asillah. Damma, menene ma'anar damma a cikin fiqhu? To muzjarun, kaga kenan an kama ka, an ɗaure ka, ba yadda za ka iya motsi, sai dai kurin da kana lumfashi. An hana ka, kana bacci ne, kana unconscious, baka san inda kake ba. An sa maka, za a maka operation, me ka za ka iya yi? Sai kurin abu ɗaya, kurin lumfashi. To shine ikhlasi. An hana ka. Shin su 'yan Boko Haram da kuke kiransu, duk abin da za ku ce musu, ba su sallah? To ku masu arzikin ba ku sallah? To ina ne wane ne tanha anil fahsha'i din wal munkar din? Kai da kake takama da duk abin da kake takama da shi, shiga motar miliyan 100, duk abin da kuke takama da shi, shin kai kana sallah? Menene kai a wurinka munkari? Menene kai a wurinka abubuwan alfasha? Menene a wurinka abubuwan hani? Abubuwan hani fasha ne da munkari. Kai fa me kake takama da shi? Kafi su wanda kuke kiransu, duk abin da kuke kiransu, su sun ce gaskiya jahilai ne, kuma sun ce shugabanni su ne suka sa su cikin wannan jahilci. Daga Sani mutumin Caranci ko mutumin ɓata gara, a lokacin da aka je taron Caranci na sulhu, ya ce fiye su jahilai ne, kufa masu shiga motar miliyan 100, masu jiragen sama, masu gidaje ga su nan, duk abin da kuke so. Ina bambancin sallah a wurinku da a wurinsu? To wallahi ku bi sannu. Wa ke sallah? To abin da suka ce su malamai da kuke takama da su, salafai, ba haka nan ba ko? Su wane ne wannan? Imran ibn Hussein Ba sahabi ne ba? Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da Allah subhanahu wataala ya bayyana mashi, ya gaya mashi menene ake nufi. Sai ce man lam tanhahu salatuhu min al-fahsha'i wal munkar fala salata lahu. Imran ibn Hussein ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce mashi duk wanda sallan shi bata hana shi abubuwan munkari ba da alfasha, almunkar abin da bai so ya gani, ba zai tafi tsirara ba, shine almunkar, misali kamar munkari. Alfahsha'i ya riƙa fitsari akan hanya, to fala salata lahu, bai sallah ba. To ku mu je mu ina muka bambanta da mu da yan da kuke kiransu yan tada hankali din wanda suke cikin daji suna tada muku da hankali, ina bambancin ku da su a ranar tashin kiyama? Shin ku ba za ku shiga kabari ba? To wallahi mu san na gaskiya, mu ke da laifi, ba ruwan kowa. Ba za a ce ba waɗannan ƙasashen wuraren guda uku ko guda nawa ne, wato cibiyar musulunci wai tana cikin rashin kwanciyar hankali. To wallahi ba ku bin Allah subhanahu wa ta'ala, ba ku bin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sallah banza ce, ba inda za ku je. Wallahi ba ku sallah cikin lokaci, awwal waqtuha ba ku yi. To ku je ku bar Dr. Gumi. Dr. Ahmed Gumi bai da ikon ya koya muku addinin musulunci da ku shiga aljanna. Ba shi da iko, kuma ba zai koya muku ba, ba ko ya koya muku ba za ku fahimta ba. Tilas ka koyi larabci, ka san yadda sunnar ta manzon Allah take, ka bi shi. Dan sun ce duk wanda ya ɗauki alƙur'ani ya tabbata cewa yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ya gaya maka? Ya gaza baka bayanin abin da za ku aikata ku zauna cikin kwanciyar hankali, arzikin ku ya ƙaru. To ku sake Allah. Assalamu alaikum.